Na kan mijinki. Idan ke uwa ce aka baki ɗaya, to nauyinki kuma yana kan 'ya'yanki. Kin ga an miki gata, babu inda za ki taɓa ko kwabanki in kina uwa ko kina mata ko kina 'ya. Kina 'ya, babanki; in kin yi aure, mijinki; in kin tsufa, 'ya'yanki. Gatanki uku a duniya: babanki kina ƙarama, mijinki kin yi aure, 'ya'yanki in kin tsufa. 'Ya'yanki ba su shiga aljanna ba sai sun biki. Mijinki ba zai wuce ba sai ya kyautata miki. Babanki kuma in yana son aljanna ya riƙe ki da kyau. Duk wanda aka bashi 'ya'ya mata biyu, uku, ya rene su, ya kula da su, ba shi da sakamako sai shiga aljanna. Saboda haka wannan shine ɓangaren abin da ya shafi dukiya. In an zo sadaki, Allah ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihila, ku ba su sadakin su, ku ba su gadon su, ku ciyar da su, ku ɗauki nauyin su, ku shayar da su, ku tufatar da su, ku yi musu kayan kwalliya, ku yi musu kayan tsafta, ku biya musu kuɗin ilimi, ku koya musu komai. To haka wannan shine dama da Allah ya kwato wa mata ta wato bayan rai sai dukiya. Abu na uku shine an kwato musu yancin walwala. Da mata ba su da iko su walwala, su shiga cikin jama'a. An ce wa mace fitar ta uku ce, daga cikin babata zuwa duniya, daga duniya za zuwa ɗakin miji, daga ɗakin miji zuwa kabari. Sai da musulunci zai ce a mace za ta fita ta je masallaci, za ta fita ta je makaranta, za ta fita ta je haji, za ta fita ta je duka gabaki ɗaya da mata ake yi. Babu wani guri a haji da aka ce a fara mata su gama maza su yi. Tare ake dawafi, tare ake sa'ayi, tare ake tafiya Muzdalifa, tare ake zuwa Arfa, tare ake zuwa jifa, komai tare ake yi da maza da mata. So da haka sai Allah ya ba su yancin walwala. In an bata wani ya zo da wata suma mai kamar abin nan a tsakiyar kansa kamar tsuntsu zai sauka, kamar shekar tsuntsu, ya zo ya kwafa application ya fara tura mata, ya wace ban ganke ba zan faɗa kwalban lemo, ya wace kaza kaza. Ita tunda yarinya ce ba ta da wayo, ba ta san duniya ba, sai kawai ta faɗa. To shi yasa aka ce babanta ya shigo a haɗu da shi a yi mitin. Babanta yana so, ita tana so. Da haka auren da ya fi kowanne daɗi, mutum shida suna son sa, shine ya fi daɗi. Babanki yana so, babansa yana so, babaki tana so, babarsa tana so, shi yana so, ke kina so. In duk duniyar nan ba ta so, a je a yi. Dama fitinar ta nan za ta fito. Ko babaki ta ce ni fa ba na son auren nan, ko babarsa ta ce ba na son auren nan, ko babanki ya ce ba ya son auren nan, ko babansa ya ce ba ya son auren nan, ko ki ce ba kya so, ko shi ya ce ba ya so, to kada a yi auren da ba kya so ba ya so, ko iyayenki ba sa so ke kina so, ko ke kina so iyayenki ba sa so, ko iyayenki suna so ke ba kya so, ko shi yana son ki ke ba kya son sa, ko ke kina son sa shi ba ya son ki, dole sai an samu matsala. To shi yasa ku kawo abin da iyayenku suke so. Ƴaƴa, ku kawo mazan da iyayenku suke so. Iyaye, ku kawo ƴaƴan da mazan da ƴaƴanku suke so. A samu ittifaki tsakanin iyaye da ƴaƴa. Amma in kin kawo wanda ba sa so, sai an samu matsala. In kin kawo wanda ba sa so, sai an samu matsala. Amma kina so, suna so, ciki lafiya baka lafiya. Saboda haka musulunci ya warware wannan matsalar ita ma ta yin aure. Sannan na biyar, da can saki da kome ba iyaka, sai mutum ya matarsa saki 1000, sai ce in na ga dama zan saki a wahala, in ta sakin ki ina mai da ke, ba zan daina sakin ki ba, ko ba zan aure ki ba, ko ba zan zauna da ke ba. Sai ya sake ta ɗaya, sai ce ya da ita, sai ta kusa gama idda sai da ita, sai da wani sai ya matarsa saki 1000 a haka. Sai Allah ya ce at-talaqu marratan, daga yau na taka birki, ka a ƙara yin saki fiye da biyu wanda za a yi komai. In dai kawai matar ka saki ɗaya za ka iya mai da ita, in ka yi na biyu za ka iya, in kai na uku to ko ba za ka mai da ita ba hatta tankiha zaujan gairahu, har sai ta auri wani mijin. Da ka sai a miki saki 1000, sai ya ce ba zan zauna da ke ba, ba kuma zan rabu da ke ba. Sai ce ya za ka yi min? Ya ce yauwa, ca zan na sake ki, sai kin kusa gama idda sai ce na da da ke, sai kuma cewa na sake ki, sai kuma cewa na da da ke, sai kuma cewa na sake ki, sai kuma cewa na da da ke. Kin ga biki aure ba ko biki zauna ba. To sai musulunci ya ce an yi saki biyu ba za a yi komai ba, har sai ta in an yi cikon na uku kenan ba za a yi komai ba hatta tanki hazaujan gairo. Kun ga Allah ya kwato mata yancin saki da yancin komai wanda da ba shi da iyaka. Sai duka, da kowa da bulala ake kai ma masa mata, da bulalar duka. To sai Allah ta'ala ya kawo hanyoyin sulhu, ya ce fasalihatu qanitatu hafizatun lil ghaibi Bima hafizallah wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Matar da kake tsoron za ta yi maka kangara, kai mata wa'azi: haba wance, ya wance, da mun yi aure zaman lafiya, ga ƙauna, ga soyayya, ga 'ya'ya, ga mutunci, ga girmamawa, haba wance, haba. Ita mace akwai jin lallashi, nan da ga ta fara hawaye. Me haƙuri mana, me zafi haka, me haba, mun zama ɗaya fa. In an ganki an gani, in an ganni an ganki, in na fitar nan ma fa tunanin ki kawai nake yi, ko ƙarya kake sai ta ji daɗi a ranta. Dama hadisul mar'ati wal rajuli sai abin da aka ji kawai. Saboda haka sai ka wani fa'izuhunna, daga nan ka fara to fa kishina, in fa kika saba akwai fa wuta, akwai fa kaza, akwai fa kaza, akwai fa kaza, sai ka jikinta yayi sanyi. Wahjuruhunna fil madaji. Idan wannan mataki bai ci ba, sai a koma mataki na biyu, shine a dan kaurace ma juna. Ta iya yiwa yawan ganin sa ko yawan ganin ki zai sa kullum ana saɓani, amma in ya dan koma gefe, kika koma gefe, ba ku haɗuwa shimfiɗa guda, wataƙila shi ya tunani ya ce ya kamata a yi sulhu, ko ke ki tunani ki ce ya kamata a yi sulhu. Don wata ƙauracewar mijin ne yake jin zafi, wata ƙauracewar mace ce take jin zafi, wata ƙauracewar duk biyun ana jin zafi. Sai a ga cewa to me yasa muka raba shimfiɗa, me yasa muka raba ɗaki, me yasa? Yanzu akwai wanda suka faɗa da matarsa, ta yi lallashin duniyar nan yaƙi. Malam, sai ta caɓa girki, ta sha kwalliya, ta shafa turare, ta yi masa shiru, ta hau gado ta kwanta. Can ta yi bacci kawai sai ta ji mutum a bayanta. Da ku a ƙasa yake a kwance. Ta ce lafiya? Ya ce murginowa ne. Ka murgino daga ƙasa ka da sama? Ka ga ya so a sulhu. Ya ce murginowa ne. Ta ce to sannu murginan ne. Sai yake a yi sulhu. Shi namiji yana da girman kai ya ce a yi haƙuri, amma ya tashi za a yi sulhu sai ɗan kawo wani abu, ke kuma kin gane, sai a daidaita. To kun ga wannan bata yaji ba, bata gaya wa iyayenta ba, bata gaya wa ƙawayenta ba. Don mahaukaciyar mace ita ce wacce za su yi faɗa da mijinta ta buga wa ƙawayenta waya ta gaya musu, ko ta buga wa iyayenta waya ta gaya musu. Kin tada hankalin iyayenki, kun yi sulhu. Tunda kun yi sulhu, iyayenki abin yana ransu, za su ta damuwa. Ko kin gaya wa ƙawayenki, ko ki nemi wata mara aure, ko ki nemi shawararta. Yanzu wata haka ta wannan sakarci, sun yi faɗa da mijinta, ta kira ƙawarta: wallahi mijina ya ɓata min. Ta ce ke kika ga dama, ke kika yarda, in ni ce wallahi ba zan yarda ba, kawai ya sake ki. Yana zuwa ta ce ka ci kaɗan halar, ba ni takarda ta. Ya ce na ci kaɗan halar, ga takardar ki. Sai kuma kawai ta bugo: halo, ya kuka yi da ita? Amma wallahi ba ta da kirki, da ni ce wallahi ba zan yi haka ba, ni dan Allah ka aure ni. Ko sai ta je ya auri ƙawarta. In to ai kamar da wasu 'yan TikTok ne suka ce mata in ba za ku wa mazan ku biyayya ba, ku fito mu mu shiga, ku ku dawo 'yan TikTok, mu mu shigo ciki. Eh, mu auren muke so, ku kuma kun samu auren kuna wasa da shi, to ku fito waje ku karɓe mu a TikTok, mu ko mu karɓe ku a gida. Abin da ba za ku yi din ba mu za mu yi. Saboda haka kakki wasa, kakki ga wa ƙawayenki. Yana daga cikin sakarci faɗan sirrin aure ga kowa da kowa. Kai ma ka je ka ɗauki labarin iyalanka ka kai majalisa, ka samu wani mai gurguwar shawara ya baka shawara mummuna, ya ɓata ma gidanka, ya wargaza maka iyalanka. Duk gida da kuka gani a duniyar nan ana haɗawa da haƙuri. Ko gidanku zaki zauna sai kin yi haƙuri, ko bariki zaki ai sai kin yi haƙuri, ko iskanci za a yi, in aka je wajen iskanci wani sai ya kwaɗa miki mari a ce ya haƙuri, haka sa haka shiga bariki yake. Ba inda za ki je a duniya ki samu abin da kike so. Da haka bin Allah shine hutun zuciya. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar da musulunci ya kwato wa mace, sai kuma waɗanda ya bata. Na farko, musulunci sai ce mace ta yi karatu. Da haka kun ga albarkacin musulunci ne yasa muka zo nan muka tara ku kuke karatu. Muna da hujjar tara ku, muna da hujjar ba ku ilimi, muna da hujjar mu karantar da ku, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata suka yi gungu, yadda kuka yi gungun nan haka suka yi gungu, suka ce ya Rasulullah, maza sun tafi da ilimi, mu muna gida muna ta kula da yara, mu ba mu da makaranta. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku ware wata rana a gidan wance, zan zo in dinga karantar da ku. Da haka malamin farko da ya fara karantar da mata shine manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya tara su yake ba su ilimi. Har na Aisha tana cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar lam yamna'ahunna al-haya'u min an yatafaqahna fi din. Ma dalla da nagartattun mata su ne matan Madina, wanda wato kunya bata hana su in suna da tambaya su zo su tari manzon Allah alaihi salatu wasalam su yi masa tambaya ba.
Da haka shi ya fara buɗe musu institution na mata, ya ba su ilimi. Da haka buɗe makarantun mata, a ba su ilimin addini, a ba su ilimin zamani, a ba su ilimin tarbiyya, a ba su azkar, a koya musu Qur'ani, a koya musu tauhidi, a koya musu sunna, a koya musu ladabin zaman aure, a koya musu girke-girke, a koya musu tsafta, a koya musu kwalliya, a koya musu ladabin zamantakewar iyali, a tara maza a yi musu lacca su ji tsoron Allah, su kula da 'ya'yansu da matansu, su riƙe su da amana, su mutunta su, su daraja su. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ku gida ya gyaru, ya zauna lafiya. Da haka ilimi shine farkon abin da musulunci ya ba mata dama. Na biyu, haƙƙin sana'a da aikin yi. Mata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna sana'o'i daban-daban. Yadda muka taso mu, mun taso a cikin birnin Kano, cikin gari. Wallahi unguwanmu da na ƙirga nan babu gidan da ba a sana'a. Can ana ɗan wake, can ana waina, can ana funkaso, can ana yin wake da shinkafa, can ana yin kwakwa kumeti, can ana yin alkaki, can ana yin algaragis, can ana yin dakuwa, can ana yin kwakumeti, can ana yin duk wasu abincin ba ku san su ba da nake faɗa. Duk mata ne suke yi. Wani alewa ce, wani da kwakwa ake yi, wani da madara ake yi. Kowane gida mun san in an ba mu kuɗin makaranta gidan da za mu je mu siyo wannan abin. Mata suna sana'o'i. To haka a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Ummu Mubashir, tana aikin noma. Akwai Nana Khadija, yar kasuwa ce. Akwai Ummu Yaqub, malaman makaranta ce, hadisin ta yana cikin Sahihul Bukhari. Akwai Ummu Sharik, abincin siyarwa take yi. Akwai Asma'u binta Abubakar, tana taimaka mijinta a gona, ita take yi kara ta taho da shi ta bawa wato dokuna da sauran abubuwa. Mata suna sana'o'i. Har akwai tela ma. A cikin hadisin Muslim, wata mata ta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dinki, ta ce, "Ya Rasulullah, tashi in gwada ka." Yana tashi ta ce shikenan, har ta gwada shi. Daga nan ta je ta yi ɗinki, manzo Allah ya sa ɗinkin ya masa kyau kuma ya masa daidai. Sai wani sahabi ya ce, "Ya Rasulullah, rigar nan da ka sa ina so." Sai shiga gida ya kiro ya bashi. Sahabbai suka ce, "Ya riga za ta wa Annabi kyau kuma ka ce kana so, kuma ka san ba zai hana ka ba?" Sai ce, "So nake in na mutu a yi min likafani da ita." To haka mata suna sana'o'i a lokaci. Akwai wata mai gona, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga lambunta tsintsinki 'ya'yan itace, har yake ce mata, duk wanda ya dasa abin itace mutum ya ci, ko ɗan adam ko tsuntsu, sai Allah ya bashi lada. Da haka wannan abun neman ilimi da kuma harkar abin da ya shafi sana'a da ilimi, wannan suna yi. Sannan na uku, musharakatuhunna fil ibadat wal jihad. Mata sun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun je filin yaƙi. Akwai Ummu Umara wanda har ɗamara ta yi ta kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suke dafa abinci, akwai masu aikin jinya. Da haka mata, ku je ku karanta ilimin nas, ku je ku karanta ilimin jinya da ilimin likitanci ɓangaren mata. Ku sa ‘ya'yanku su yi ɓangaren abin da ya shafi wato karatun ilimin likitanci ɓangaren kula da mata. A wayi gari nan gaba in kin je asibiti, ba namiji ne zai duba ki ba, wani ciwon ya shafi al'aurarki, kuma namiji ne likitan, babu mace. Sai da mu saki ‘ya'yanmu su je su karatun nurses, su je su karatun clinical assistant, su je su karanta harkar lafiya da ungozoma da ɓangaren abin da ya shafi likitocin mata, gani ɓangaren gani. Kun ga wata mata ana kiranta Rubayyu bintu Mu'awwiz, hadisin ta yana cikin Sahihul Bukhari, tace so shida ina raka manzon Allah filin daga, in an ji wa maza rauni ne nake ba su magani. Da wannan Ibn Hazm ya kafa hujja cewa idan aka je asibiti aka tarar likitan mace ce, mai jinyar namiji ne, ba yadda za a yi, bisa larura macen tana iya duba shi. Ko aka je asibiti aka tarar wanda ke kan aiki namiji ne kuma mai jinyar mace ce, ba yadda za a iya ce namijin yana iya duba macen, macen tana iya duba namiji, bisa wannan hadisi na Rubai ibn Mu'awwis. Amma da za a ce mace ke duba mata, namiji ke duba maza, da yafi. Kun ga ashe kenan ilimin jinya, ilimin likitanci, ilimin lafiya, dafa abinci a filin daga, wata nan za a fita mutum 1000, mata da duk za su yi musu abinci. Wata nan za a ji ma wasu rauni, su suke musu jinya. Na Fatima ta yi aikin jinya a yaƙin Uhud. Da aka ji wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rauni, ita ta ɗauko wato kaba ta ƙona, ta ɗauki tokar ta zuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin abin nan din ya tsaya, jinin ya tsaya. Kun ga wannan fanni na ilimi da fannin sana'a da fannin ibada kuma. Mata sun shiga fannin ibada. Akwai littafi da aka wallafa, akwai wata mata Bibi, malamar hadisi ce, akwai ma juzu'u Bibi.
Bibi, kuna sa bibi? Ba gobe ba, bibi. Malamar hadisi ce. Cikin Ibn Hajar, abin nan, Imam Zahabi ya kawo tarjamanta a cikin littafin sa na wato Siyar A'lam an-Nubala. Malamar hadisi ce. A cikin mata da ba su aure ba a duniya, a cikin littafin da Abu Ghudda ya rubuta mai suna Al-Ulama Ul-Uzzab Allazina Atharu Ilma ala Zawaj, ya kawo wata mata da ta shekara 80 tana koyar da ilimin hadisi. Cikin ruwayoyin Sahihul Bukhari akwai wata mata mai sunanta ma Karima ko Karima. Cikin waɗanda suke da ingantacciyar ruwayan Sahihul Bukhari zuwa ga Imam Bukhari akwai ruwayan Karima. Malama ce ta addini Karima, tana cikin waɗanda suka rawaito Sahihul Bukhari, kuma yana cikin mafi ingancin ruwaya ta bayan ta su Abu Zar. To kun ga ashe kenan mata a harkar ilimi da harkar sana'a da harkar ibada, da su ake itikafi, da su ake sallar juma'a. Akwai wacce tace ban haddace suratul Qaf ba sai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yawan maimaita ta da yake ranar juma'a. Ta nan na haddace suratul Qaf. Bangaren azkar da addu'o'i da zikiri da karatu da tauhidi da yaƙi da bid'a da shirka da gudun zuwa wajen bokaye da 'yan damfara da macuta, mata sun ba da gudunmawa wajen rushe bokanci da korar akwai bokaye. Dama su suka yarda da bokaye, su suke cinye muku ɗan kuɗin da kuka tara. Za a baki maganin mallake miji, shanya miji, juya miji, remote control, sai yadda kika ce. Duk 'yan damfara ne. Malam, kina son sai abin da kika ce, ki iya magana, ki iya kwalliya, ki iya tsafta, ki iya ladabi, ki tashi ki qiyamul layli, ki gaya wa Allah, Allah ba ni zuciyarsa in sarrafa shi alal kitabi wa sunna ala fahmi salafus salih. Ki ga yadda za a baki zuciyarsa ki fahmi salafus salih. Ki ga yadda za ki samu zuciyarsa, kika yi tahajjudi, kika yi sallah, kika kyautata masa, kika wa ƴaƴanki tarbiyya. Ba ki da buƙatar ki je wajen wani ƙato ya karɓe miki kuɗi da sunan ya baki ma. Yanzu wata da aka bata kwalabe, aka bata wasu layoyi na iska, ta zo ta sa a ɗaki. Wallahi da muka buɗe layoyin sai muka ga duk kwalaye ne aka nannaɗe su da zare aka bata wai maganin mallakar miji. Kuma ya kwashe kayan ɗakin da duk ta siya ta kai wa boka, ya ci kaji da su, ya bata da kwalaye na ɗaɗɗu da zare. To da aka ku riƙe tauhidi, ku riƙe sunna, ku kori shirka da bid'a, ku yayin ku tarbiya, ku riƙe mazan ku, ku riƙe musuluncin ku. Gatar da addini ya muku kenan. To sannan kun ga sai na ƙarshe shine ladabin fita. Musulunci sai zo muku da tsarin fita mai daraja. Mace in za ta fita waje ta kiyaye abu bakwai, ku riƙe su da kyau. Na farko, in za ki fita waje kar ki fesa turare yana tashin kamshi. Turare dan miji ake yin sa, ba dan a fita waje ba. Na biyu, in za ki fita waje ki kula da kwalliyar ki, kar ki fita ki caɓa kwalliya ana kallon kwalliyar ki a waje. Ba kowane ƙato ne zai ga kwalliyar mace ba sai mijinta, sai waɗanda Allah iya da su 12, wala yubdina zinatahunna. Na uku, ki ƙasa ƙasa da muryar ki, kar ki dinga rangwaɗa muryar ki ƙatti suna je a waje. Ki dinga muryar maza in kin fita waje, in kin dawo gida sai ki sa tajawidi a cikin muryar ki. Na huɗu, kada ki tsuke jikinki, al'aurarki tana bayyana. Sannan na biyar, kada ki gaisa da namiji in ba mijinki ko ɗanki ba ko ɗan uwanki shaƙiƙi ko li abi ko li ummi ko ƴaƴansu, duk zaki iya gaisa da su, amma banda wani ƙato akan hanya. Sannan na shida, kada ki keɓanta a gurin da daga ke sai maza zalla. A'a, a ware mata daban, maza daban. Sannan kada a samu ikhtilafi, cacuɗanya tsakanin maza da mata. Kun ga wannan zaman da muka yi shine na musulunci, maza suna nan, mata suna can. To amma da za a ce a zauna wannan tana kusa da wannan, wannan tana kusa da wannan, wannan shine zaman ikhtilafi wanda musulunci bai yarda da shi ba. Sai khalwa, a shiga gurin da daga namiji sai mace a kulle. To wannan dole shaiɗan ya zo ya zuga ɗaya daga cikin su, daga nan sai shaiɗan ya yi aikinsa. Allah ya muku albarka, Allah ya ƴaƴanku albarka, Allah ya ba ku ilimi mai amfani, Allah ya sa mu da ku duk za mu shiga jannatin firdaus. Ƴaƴanku duk Allah ya musu albarka, Allah ya sa su zama abin alfaharin musulunci. Allah ta wacce take da kishiya, Allah ya sa a ƙaro mata ɗaya. Ta aminu ta yi kaɗan. Wacce ita kaɗai ce a gidan mijinta, Allah ya ba mijinta hali ya sa ya zama mai adalci, ya ba shi kuɗi ya ƙaro mata ɗaya. Anya wannan aminin ba ta je cike ba. Allah zai da ke lafiya da mijinki. Allah ya mallaka miki zuciyarsa.
Ya mallaka miki lokacinsa, ya sa ya dinga girmama ki, ya tausaya miki, ya kula da ke, ya baki ci, ya baki sha, ya baki sutura, ya baki magani, ya mutunta ki, ya girmama ki, ya girmama ƴaƴanki, ya kula da ke, ya baki lokaci, ya so ki, ya tausaya miki, ya nutsu da ke, ba saki, ba duka, ba cin mutunci, ba zagi. ‘Ya'yanku Allah ya musu albarka. Masu ‘ya'ya mata Allah ya musu albarka, ya tsare musu su. Masu ‘ya'ya maza Allah ya musu albarka, ya tsare musu su. Wanda ba su haihu ba Allah ba su masu albarka. Wanda suke fama da ciwo ko larura ko rashin lafiya Allah ya yi musu. Masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Wanda suke da bukatu na alheri Allah ya biya musu. Wanda suke da abin tsoro Allah ya yaye musu. Waɗanda suke da damuwa Allah ya yaye musu. Duk bukatun ku na alheri Allah ya biya muku. Duk damuwoyin ku Allah ya ɗauke muku. Wanda suke kasuwanci Allah ya sa ma kasuwancin su albarka. Wanda ba su Allah ba su mai albarka. Wanda suke zaune lafiya da mazan su ba fitina Allah kada ya kawo. Wanda suke zaune da fitina ko su suke ko su ake wa Allah ya kauda wannan fitinar. Allah ya shirye mu, ya mana albarka, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wanda suke so su haɗa yaƙi tsakanin Nijar da ECOWAS, Allah ya watsa aniyar su. Kada Allah ya bari yaƙi ya ɓarke a tsakanin musulmi, domin ku kuka shan wahalar yaƙi. Mata su zama zawarawa, ƴaƴansu su zama marayu in ana yaƙi. A ci mutuncin mace, a yi mata rafin, a yi mata fyaɗe, a kori mata, a wulaƙanta su, a ruguza dukiya, a shiga talauci. Allah kaka kawo mana yaƙi, kaka kawo mana dalilin yaƙi. Allah ka wargaza aniyar wannan yaƙi da ake son a yi na son zuciya, Allah ka kau da shi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Waɗanda malamai da suke ta ƙoƙarin ilmantar da ku, Allah ya saka musu da alheri. Waɗanda suke ta hidima, Allah ya karɓa musu. Wanda suka gayyato mu muka taso tun daga Najeriya muka taho, mu ma Allah ya saka mana da alheri da muka baro iyalanmu muka taho. Yanzu muna ta waya da su, nan gaba insha Allah da su za mu taho. Na ga musu ba zan ƙara zuwa nan ba sai da iyali. Yawa, to za mu zo da mata za su yi muku daura. Nan gaba muka zo za mu zo da mata insha Allah za su zo su yi muku daura. Mu za mu yi maza daura, sati guda za mu ana daura, za a saka littattafai a sauke su insha Allah rabbul alamina. To ku yi addu'a Allah ya ba dawo da mu cikin alheri da albarka da rahama da jin kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.